Sabuwar dambarwar da ke tasowa tsakanin matar gwamnan jihar Kebbi, Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, da kuma hadimi na musamman ga shi mai gidan nata, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wato Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo. Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu ta IMS Online Television, wato Information Management Services, inda muke kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin ku ji muhimman kanun labaran namu na yau. Kun ji cewa matar gwamnan jihar Kebbi, wato Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, ta wallafa a shafinta na sada zumunta inda take cewa ayyukan mataimaki ko kuma hadimi na musamman, wato personal assistant a turance, so da yawa akan ɓata tsare-tsaren cibiyoyinmu ta hanyar ba da jadawalin ma'aikata ba tare da kwatancen aikinsu ba, wanda yake shine dalilin haifar da ruɗani da kuma wuce gona da iri. Matar gwamnan dai ta ƙara da cewa, ɗauki kaina a matsayin misali a matakin da nake aiki a matsayin matar gwamna. Kamin mutum ya zama mataimakina ko kuma hadimina na musamman, dole sai yana da matakin karatu na digirin farko, kuma yana da gogewa a fannin karatu da kuma tsara rubutu cikin harshen Turanci. Cikin ɓacin rai tare da nuna damuwa, Dr. Zainab Shinkafi Bagudu ta nuna hadimin ya wuce gona da iri, ya kuma yi ma gwamnati karan tsaye, musamman wurin da yake tsoma bakin shi ta wurare da dama kamar su neman saka ma kwangila hannu, fitar da tsarin jerin sunayen ma'aikata a guraben ma'aikatu na gwamnatin jihar Kebbi. Daga cikin ayyukan da matar gwamnan ta wallafa a matsayin ayyukan na hadimin na gwamna sun haɗa da jadawalin tarurruka da sarrafa kalanda, amsa kiran waya da saƙonni tare da na imel, shirya tafiye-tafiye, masauki, jigila da kuma zirga-zirga ta yau da kullum, gudanar da ayyuka kamar yadda aka nema da dai sauransu. Madalla masu kallonmu da sauraro, kar dai ku manta tashar IMS Online Television kuke sauraro. Idan wannan shine shigowanku na farko, muna roƙonku da ku danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Gode.